Ƙungiyar mata manoma wato WOFAN a jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Hajiya Salamatu Garba ta ba da tallafin shinkafa buhu 5,000 ga mata a jihar. A jawabinsa, shugaban WOFAN a jihar Gombe Usman Rayanu Dabai ya bayyana cewa sun ƙaddamar da ba da tallafin shinkafa buhu 5,000 ga mata a ƙananan hukumomin Gombe, Akko, Yamaltu da Bakwami da ƙaramar hukumar Dukku.
Lalle muna kiran su da su jajirce, na farko su yi amana, su nuna gaskiya wajen raba wannan kayan tallafi, sannan kuma kamar yadda aka same su suna da ƙananan sana'o'in su aka ba su wannan tallafin, muna roƙon wannan kar ya zamanto musu kamar cinye, ma'ana in an ba su su cinye lokaci ɗaya. Muna sa ran za su koma ne su saka wannan cikin jarin su na kasuwanci da suke yi don su ƙara samun ɗaukaka a cikin kasuwanci.
Rayanu Dabai ya ƙara da cewa wannan ƙungiyar ƙarƙashin Hajiya Salamatu Garba sun aiwatar da wannan tagomashi ne domin kyautata rayuwar mata wurin ganin sun tallafa wa mazajensu. A jawabansu yayin karɓar shinkafar, babban hakimin Gombe Alhaji Baffa Ibrahima, hakimin Bagna Alhaji Abubakar Usman Deba, Lamido Akko Umar Muhammad Atiku sun gode wa Hajiya Salamatu Garba bisa wannan karamci ga al'ummar jihar Gombe.
Ku yi aiki da shi. Iyayen ƙasan daga wajen ku muka fito, ku iyayenmu ne. Saboda haka abinda za mu yi shawara za mu ba ku. Saboda haka abinda muke kira kuma sai an yi haƙuri da zaman gida. Ku ne komi ya rataya a kanku, da daɗi da ba daɗi. Mu fa mun zo muka fita kawai, watakila ɗan kuɗin cefa ne kawai za mu bayar, watakila ma ba zai isa gidan ba. To saboda haka sai a ƙara haƙuri. Yadda Allah ya bamu wannan function ɗin today, Allah ya masa albarka, Allah ya sa kuma kowa ya koma gida lafiya. Thank you.
Ta ku lura ba, wannan wata dama ne aka samu, wata dama aka samu. Da can mata muna ta kuka a gida, a mai gida bai yi kaza ba, kaza bai yi kaza ba, kaza bai yi kaza ba. To ga kuma wani tallafin da muka samu daga Allah, daga Allah. Don babu wanda ya je forcing, akan zo da hajiya ta babu wani abubuwan, amma cikin ikon Allah sai ta ga yana da muhimmanci mata a ƙarfafa rayuwarsu, kamar yadda magabaci ya ba mu labari yadda aka samu kafin a yi foundation ɗin nan, ta je ta ga yadda mata suke wahala, ga ciki, ga wannan, ga wancan da sauransu. Kuma muna tausaya mu mazajen naku, amma ba da muka iya, don abubuwan sun yi yawa. Muna son haihuwa kuma ga abin da yake biyowa kuma da a tallafi wannan, a tallafi wancan yana da yawa. Saboda haka babu abin da za mu yi faɗi sai dai mu ce Allah saka mata da alheri.
Allah saka da alheri. Sunana Baba Malunta, wakilin hakimin Malam Sidi. Ina tsaye da wakilin hakimin Kwami. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya taimaka. Wannan abu da
Iyayen ƙasar sun ƙara da buƙatar mata a jihar Gombe da su zauna lafiya da mazajensu kuma su riga tallafa musu domin kyautata zama tsakaninsu. Wannan bikin ƙaddamarwar dai ya gudana a makarantar firamaren Oji Estate da ke Gombe, wato inda wakilan kowace masarauta suka kasance domin karɓar nasu kason. Aliyu Balagirangi daga Gombe a Najeriya.